KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Bangon Sukari. Shirin Bangon Sukari shiri ne da ke zo muku daga nan hukumar talabijin ta Ƙauran Gwandu TV Online. To a yau shirin namu zai tattauna da wani fitaccen ɗan siyasa a nan cikin garin Birnin Kebbi, wanda kada in cika ku da surutu, zan miƙa filin magana gare domin ya gabatar da kanshi.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Shehu Abubakar Sasko. A ni ɗan mazaɓar Ɗan Galadima ne, kuma ina ɗaya daga cikin EXCO na mazaɓar Ɗan Galadima.
Alhaji Shehu, masu kallon mu za su so su ji cikakken bayani daga bakinka akan irin roman dimokuraɗiyyar da waɗanku ya samu da ƙaramar hukumar da ma jihar Kebbi baki ɗaya cikin wannan shiri na Bangon Sukari, wanda Hausawa suka ce ko jingirin shi sai ya lasa.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, gaskiya mu Ɗan Galadima mun samu ci gaba ƙwarai da gaske. Mun samu ci gaba ƙwarai da gaske sanadiyyar mulkin dimokuraɗiyya. Saboda a ƙashin gaskiya mu mun jagoranci al'amura masu dama waɗanda sun ka zama alheri ainihin Ɗan Galadima da Birnin Kebbi Local Government da kuma jiha baki ɗaya. Gaskiya ba mu da marina game da harkar ko kuma tafiyar mulkin dimokuraɗiyya. Mun samu ci gaba na gefen ilimi, mun samu ci gaba na gefen ayyuka, na gine-gine, na godabbu, na rijiyoyin ruwa, na taimaka ma yara ta harkar zuwa karatu. Mun samu ci gaba na taimaka ma malaman allo, mun samu ci gaba na kowane ɓangare da ka sani na rayuwar jama'a, na noma ne, sauran lahiya da sauransu, da fannin lahiya. Shin gaskiya mu ba mu da wata marina game da tafiyar mulkin siyasa.
Wane roman dimokuraɗiyya kuka sha a cikin wannan shekara biyun da ya zuwa yanzu?
Ƙaura ƙauran alheri. A ƙaura ƙauran alheri, gwamna al'umma. Gwamnan da bai bar talakawa ba, bai bar 'yan uwa ba, bai bar sabba ba, bai bar malamai ba, bai kowa ta hike da shi kuma ya ɗauki kowa. Gwamnan da ka tuna baya hito ya jawo bayan nan shi saka mata da alheri. Gwamnan da ka tuna wanda ya wahala da shi ya kira shi shina zaune bai da labari shi aiko mishi alheri. Gwamnan da ka tunanin abin da ya dacewa ga al'umma shi kira. Gwamnan da ka ansa shawara kuma idan an ba shi wadda a shawara wadda take tana da amfani ga al'umma. Don haka mu a ƙashin gaskiya ina fara ma da irin ko irin muƙaman da Ƙaura ya ba su a Ɗan Galadima, mu sun ishe mu ɗaya alheri. Saboda waɗanda yawa muƙamai na siyasa mu komai ake sun mana. Ƙashin gaskiya ba mu da marina gare su. Muƙamai waɗanda ya ba su na mazaɓar Ɗan Galadima sun ɗauki Ɗan Galadima gwargwadon hali, kuma sun yi duk abin da aka iyaka al'ada ta rayuwa ba ta iya wadatar da kowa kuma ba ta iya arzitar da kowa, sai dai ta taimake ka. Haka kuma gwamnati, kuma haka gwamnati su. Sun gwada mana su mutanen Ƙaura na, kuma Ƙaura ya zaɓo su don su taimaki al'umma, kuma sun taimaki al'umma. Gwargwadon hali shi an mataki na farko wanda zan kawo ma. Saboda yanzu haka cikin mazaɓar Ɗan Galadima muna da jigajigan da ba wai Ɗan Galadima ɗaya ba. Ga cikin jiha gaba ɗaya zakkuwa aka yi wurin su biɗa al'umma. Ka gane waɗa? Biɗar neman gudunmuwa ta al'umma ta yau da kullum. Amma a ƙashin gaskiya muna da matasan da sun ka taso yanzu waɗanda yake gaskiya in ka jera alherorin da suka yi cikin mazaɓa, ka ga ba ƙaramin ci gaba ne. Gwamna bai kusa gare mu, amma su suna kusa gare mu. Ka gane mana? Saboda shi gwamna ba na Ɗan Galadima na ba na Birnin Kebbi na ba, na jiha na gaba. To kaga Wakilci wanda ya sa gaskiya ɗan Galadima ya yi. Irin su ainihin kwamishina na shari'a, Musa Junaidu Marshal, irin su Amiru Zurama Accountant General da makamantansu. To kaga mutanen mu sai mu ce alhamdulillah ga wagga tafiya. Saboda gwargwado waɗanda mutanen guda biyu da kan nuface su duk da lalura wadda ta shahi mazaɓa. In ka ga ba su yi su ba, Allah bai kaddara a yi ta ba. In har ka ga ba ce ba, Allah bai kaddara a yi ta ba. Don haka muna ƙaura godiya ta wannan gefe. Ainihi akwai yaranmu wanda suka tafi karatu yanzu haka suna India. Ainihi sanadiyar ƙaura namu na. Dan ƙaura, ɗan Galadima wannan. Nasarawa Hige ɗai sun kai mana. Amma ɗan Galadima wannan. Haka muna alfahari da mulkin ƙaura. Kuma an yi mana gyare-gyare cikin mazaɓa irin su riyoji na shan ruwa da sauransu. An gyara mana borehole ya kai guda shidda ko bakwai. An yi a ƙarƙashin wannan mulki na mai girma Ƙauran Gwandu. Ƙanin shi Alhaji Shehu ya raba mana takin zamani farkon rana da na ruwa na jikuna. Rumuna rumuna mutane.
Kyauta ko ko?
Kyauta, babu ko ɗari naka. Kyauta an kai rabon shi, babu ko ɗari naka. A baka takin zamani na jikka, a baka na feshi. Mu shaida muka mun gani gwargwadon hali. Sannan an taimaki matasa waɗanda yake a ɗan banga siyasa na. Da sai su iske ka ba ni 500, ba ni naira 1000, kaza kaza. Yanzu wannan ta wuce. Ko cikin 'yan banga siyasar da aka gare mu ɗan Galadima waɗanda sun ka samu SA sun yi mutum 32. Yaro 32. Kaga mu abin alfahari na gare mu. So gaskiya ban iya ta kawo irin alherorin da mun ka samu game da ainihin mulkin ƙaura na yawa gare su. Sai dai mutum shi waɗa gwargwadon waɗanda sun ka taho mai ga wannan lokaci. Amma gaskiya mu alhamdulillah game da wadda tahiya. Kuma muna wa Allah godiya, Allah ya sa tahiyar ta yi haka. Allah ya sa tahiyar ta yi haka inda ake. Kuma abin da duk akwa ta yi ta alheri muna nan baya gare shi. Ba za mu ɗauki ƙawa ba. Saboda shi ya san dangantakar mu da shi, mu mun san dangantaka ta da shi. Haka babu za a yi ƙaura shi hito ga lalura mu ɗauki ƙawa gare ta. Ina tabbata ma wani abu wanda baka sani ba ɗan jarida. Fiye da shekara 4 da sun ka wuce, lokacin tsohuwa ta na da rai. Na ta cikin gari na dawo, sai ina zo ni gaishe ta, sai ta ce min, "Ɗauke an kaɗa tabarma ga ta." Ka san nan tsohi ka aje. Ni har kaɗa tabarma sai na ga kuɗi. Ta ce Nasiru NUT ya aiko min kuɗi 100,000.
Lokacin yana NUT.
Eh. A gana wala shi na Abuja sai. Ta ce Nasiru NUT ya aiko min kuɗi 100,000. Da naka. To kai ka gani yanzu wanda ka iya ma haka.
Tun bai kawo wannan Gaskiya ne.
Tun bai kawo wannan mataki ba. Shi aiko mu tsohuwarka saboda ya san dangantakar da can inda an kai.
Gaskiya ne.
Shi aiko mu tsohuwarka saƙo ya ce gashi a kawo mata har ka taho kana ka taho ɗai gishi ɗai ka ga kuɗi ka ji an ce gashi an baka. Baka da marina ga wannan bawa.
Gaskiya ne.
Baka da marina gare shi. Don haka mu muna tare da tafiyan Nasiru, Comrade Doctor Nasiru Cika Zoro. Allah shi ƙara ma yarda ta kuma Allah shi kama ma kuma Allah ya sa alherori waɗanda muka cinka da waɗanda ba mu cinka duk shi kawo su shi ɗora bisa ga wata ya tamu.
To kamar yadda kai bayani a ward ɗin ku irin abubuwan alkhairi da kuka sha na dimokuraɗiyya na mulkin mai girma gwamna, to za ka iya mana bayani akan wanda ya shafi wanda gaba ɗaya jihar Kebbi ta amfana, wanda ka sani, daidai wanda ɗan ka ɗan sani?
Ita wannan lalura ai buɗe take. Irin masu lalurar rashin gani su ba su gani abin da ya faru jiya. Amma duk wanda Allah ya sa yana bisa hankalin kai ne shina gani kuma yana shigowa ya ga abin da ya faru. Don haka an yi gononi Gwamnatoci waɗanda na gabata sun yi gwargwado, ba za a rena su ba gaskiya, kuma za a mance abin da sun kai ba. Sun yi gwargwado duk abin da ya kamata a yi sun yi, amma sai da Ƙaura ya zaka da yake kasan kowa Allah na ba shi hikima abin da yake zakuwa da shi wanda shi ka goge na wani sai a gana shi. To a halin yanzu gaskiya ba a samu gwamnan da ya ƙawata garin Birnin Kebbi irin Ƙaura. Sannan ba garin Birnin Kebbi ɗaya tsaya ba. Duka emirate ɗin da aka gare mu guda huɗu ko ina an ce an samu abin da an kai cikinsu wanda yake sun ga ƙari fiye da inda an ka hito ga ƙaramar hukumar su ko kuma hedikwatar masarautar su.
Bisa ga da.
To kaga in ce in tsaya ce ma wai an yi gwadabe an yi gwadabe ba iya kai lokacin da ban iya samun lokacin da nake kidaya ma abin da an kai. Amma dai shi mai gani ya gani, mai jin daɗi ya ji daɗi, wanda ɗan adawa kuma ya ji ciwo mun ji daɗi.
Gaskiya ne.
Don abin da muka so mu yi abin da ɗan adawa ka jin ciwo.
Gaskiya ne.
Ka gane mana?
Ai abu na ci gaban jama'a wanda shi ɗan adawa ba haka yake so ba.
Eh, ba haka so ba. A shi yasa ka ji na ce ma ya ji ciwo mun ji daɗi.
Eh, kaga gaskiya ne.
So in ya zaka shi na gunguni ne sai ka ɗora kallo ne. Bai da halin cewa abu bai yi ba.
Ƙwarai.
Amma ga zuciya ta bai daɗi.
Bai kuma hana cewa a fasa ana yi. Gaskiya ne.
Sai dai game da irin gyare-gyaren da Ƙaura ka yi, wallahi alhamdulillah 100% mun ji daɗi kuma wallahi kowa na alfahari da shi. Amma muna biya ta bashi.
Gaggauta yi muku su wanda mu abin da muka fahimci tafiyar mai girma gwamna Ƙauran Gwandu shi ba ma abin da yake so a faɗa abin da ya ba, a'a, idan kuna da ƙorafi ku faɗi domin ya gaggauta biya muku buƙatar tunda abin da ya kawo shi kenan Allah ya kawo muku shi nan jihar Kebbi.
Ka san ita rayuwa Allah ɗaya ka mata komi, sannan Allah na ma abu yau gobe sai ka roƙi wani abu.
Gaskiya ne.
Bukatu ba ƙarewa mai rai suka yi.
Ƙwarai da gaske.
So gaskiya muna da ƙorafi wanda ya kamata mu kai ma mu gabatar su ga mai girma HE Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Kuma duk bai irin ƙawata garin da ya yi sosai, wallahi kowa ji daɗi. Domin ƙorafin da muke da shi yanzu hanya ta guda wadda muka gani ita kanta mashiƙa ta Birnin Kebbi. Wadda yake in mutum ya hito da Kano da ya kawo Kalgo ya shigo city. In mutum ya hito da Kwara State ko abin gade na kudancin Kebbi. Duk wanda ya kawo Kalgo ya shigo city.
Ya fito daga wajen Niger.
Na in ka ce gabas an bursa, wanda ya hito Kaduna, Kano da sauransu da ya kawo an bursa ya shigo city. Ka gane wannan? Amma yanzu abin da muka tunani Ƙaura shi muna shi ko wanda ya hito da Nijar. Ka gane mana? In ya shigo Birnin Kebbi da dare tabbatar da ya shigo city.
Gaskiya ne.
Zan ko ba bakere ba ko kamin ya shigo da haske ya tana. Komi shi na gani in takarda ce ta faɗi ƙasa.
Wanda ya ɓullo kuma ta gehen Kamba ya shigo Kamba.
Kuma wanda mutumin kan giwa duwa ta hitai ta bi sai ta hito Birnin Kebbi da dare ko Gurma ko Sawa.
Na'am.
Ko kuma mutumin Nijar gaba ɗaya tun da ka san mu mun yi boda da Nijar.
Ƙwarai.
Ba mu da nisa gare ta. To kaga ai Allah ya kaddace mana wannan ai ya gama da Birnin Kebbi. Saboda ya aikin da na hakoyo shi rana da rako. Ko yanzu ina da shi amma dai ana son ƙari. Don haka shi a korafin da muke da shi muna buƙata ga mai girma kuma da Nasiru Idris. Allah ya ako da za shi ƙudurta yi mana wannan. Yanzu da ka togar ƙasar Sarkin Gabas nan bakin Old Police in ka ce za ka hita da dare sai ka ga duk abin da ka baro Birnin Kebbi ka wuce shi. Da na hakoyo shi in kan nuna duhun duhun shi. Amma gaskiya gaskiya ita garin Birnin Kebbi kan wallahi alhamdulillah. Ka san shi mai rai ajizi na duk abin da ya ana ganin akwai wani abu wanda ya kamata shi ƙara. To Allah shi ƙara mana da haskaka mana hanyar nan har zuwa in bai kai makera ba ya tsaya ko duk. Dan dai duk wanda abba ko ya shigo Birnin Kebbi da dare da wanda an bursa kamar nan ya shigo Birnin Kebbi shi ta ganin komi gashi nan ga da wanda aka kalgo kamin shigo Birnin Kebbi shiga ga alherin Allah nan. To muna fatar mai girma ya duba mana wannan a madadi ne na ɗan Birnin Kebbi, ɗan haifan Birnin Kebbi kuma ɗan jihar Kebbi mai kishin jihar Kebbi kuma mai son mutanen jihar Kebbi. Shi diba mana wannan ƙorafi. Allah na sa shi ba shi damar yin.
Insha Allah ya ji ka kuma za a yi. Alhaji Shehu Sasko, game da siyasar da take tafiya yanzu a jihar Kebbi, gashi an waye gari gaggan 'yan siyasa na jihar Kebbi, kusan in ce ko a ce sanatoci zone uku ɗin nan, wanda da a PDP suke, gaba ɗayan sun haɗe sun dawo cikin APC. Ko za ka ƙara masu kallon mu haske akan dalilin da ya sa haka take faruwa?
Malam ɗan jarida, ai ka san ita gaskiya guda ta, kuma Hausa sun yi mata laƙabi da bata neman ado. Ko yaushe ana tunanin in za a gaba shugabanci, a ba shugaba wanda adda biyayya ga mutane. A ba shugaba wanda ya san girman kowa. Basarake hake, mai mulki hake, shugaba ne hake, aboki ne hake, ƙani ne hake,
Talakan shi Kowa ya.
ko talakan shi hake. So sai ka ga kowa na murna hulɗar shi. Saboda me? Saboda halayya ta. Ba abin mamaki na ba gare ni in yi mamakin su Adamu Aliero da Yahaya Mallamawa da Mai Doki sun dawo APC saboda irin rayuwar Ƙaura. Saboda mutum na wanda ya san gaba gare shi, mutum na wanda ka nazarin abu kamin shi aikata shi. Sannan zakko su mu alheri na gare mu. Alheri na gare mu. Ba ɗan ƙaramin alheri ba. Saboda kowa ɗan siyasa gaba yake so shi. In kana da mutum miliyan 3, in ka ga mutum uku, in ka san wanda za ka yi, ka jawo su, ƙoƙarin haka ka jawo su su zama miliyan 3 ɗin nan da mutum uku.
Da mutum uku, ko da mutum ɗaya ne ma.
Ka gane mana?
An ƙaru.
So, ba komai na kawo nan ba irin dangantaka ce da mutane, irin hulɗa ce da shugabanni, irin hulɗa ce da 'yan siyasa. To kaga mu sai mu ƙara gode ma Allah. Da yake Allah ya ba mu shugaba irin Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, wanda shi sai dai Allah ya kyauta.
Allah sa muna Ta shi.
Amin ya Allah.
To, tambayar mu ta ƙarshe, Alhaji Shehu Sasko, wani shiri ne ko mataki kuka ɗauka akan shirye-shiryen zaɓe na tahe?
Shiri na cin zaɓen mai girma gwamnan jihar Kebbi na two terms. Alhamdulillah. Mu ɗan Galadima, kamar wanda ni ma bayani, tsintsiya muke matsaurin ki ɗaya. In mun ka tashi ka tambayi mai gidanka ya alheri ka ji. Gwagwarmayar da mun ka faro ta siyasar ƙaura da sauransu, wayanda a kusa sun sani, wayanda annan kuma sun sani. In muna iyawa sun gani, in ba mu iyawa kuma sun ga da mun ka. Duk waɗanda mun kai gwagwarmayar siyasa da su ta PDP lokacin wancan zaɓe nashi.
Yanzu duk sun dawo APC.
ga Kashi 90 ko 85 cikinsu duk sun dawo APC.
Insha Allah.
So kaga alama ta Ta nasara.
Nasara.
Sannan kuma nasarar ga mu mutanen ɗan Galadima mu ma mun ka zama sanadiyyarta. Saboda ni, kamar da ni baka farko ni ce mu ya yi mana zaɓi mai kyau da ya kawo mana shugabanni wakilai na gari a cikin mazaɓa. Gani mana? To gaskiya ko gobe ba mu tunanin akwai wata, to, ina da wuya. Akwai wata jam'iyya wadda ka taso ta yi tasiri ɗan Galadima in ba APC ba. Wuya gare shi.
Wato, in na fahimce ka, Alhaji Shehu, ba wai ɗan Galadima kawai kaɗai ba. A yanayin yadda kai bayanin harkar gudanar da mulkin nan na mai girma Ƙauran Gwandu, ina ga ba wani wanda kuke tunanin zai iya hitowa ce har zai yi takara Ƙauran Gwandu ya samu nasara. Inda a yanda na ga alama ba wani a nan Kebbi dai wanda zai ce yana da jama'an da zai iya hitowa har ya ɗan fito gari ɗan nuna ana ra'ayin shi bisa ga mai girma gwamna. Ko akwai shi?
Akwai wani karin magana da Hausawa kai suka faɗi, wai ko zaburo a bar shi ya kawo.
Na'am.
Ka gane mana?
Eh, na.
Kaga duk wanda ya wannan kalami shi ya san ya shirya.
Gaskiya ne.
Da haka mu a madadin Ƙaura da kuma ainihin jam'iyyar APC, mu abin da muka cewa to ko zaburo a bar shi ya kawo.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda ai mutum shi ka tallaka ne. Da haka tunda Allah ya ƙaddarci wanga da annan mai yi na yayi an gani an shaida zahiri. Da haka ban tunanin akwai wani wanda ka iya tasowa ga wanga lokaci. Shi jayayya da Ƙaura. In ko hina yi,
Ga hili nan ga Gaskiya.
Ga mai doki.
Zo a buga a gani.
Don haka ban tunanin akwai wani ɗan takara wanda zai taso a shi tasiri jihar Kebbi game da
kujerar gwamna.
Kujerar gwamna. Ka kula lokacin da an kai wancan zaɓe, ai gani an kai a ba mu ci. Eh? Saboda an kwashe mana sanatoci da National House of Assembly. Amma da yake shi hali ne na nan, mutane sun san shi, sun san hali ne, sun yarda da shi. Sun sha da daɗi. Ba su yi ba. Muna analyst wani an ka ɗaura zaɓe, ni ce wallahi ku basu. Bi iznillahi ta'ala zaɓen gwamna. In je don ƙuri'a da mun kai analysis mun haka ko 40,000 da nawa mun kai, in ce don 40,000 da wani abu, wallahi ƙaura a gwamna. Allah ya ji kare marigayi Hassan Tambuwal ya rasu. Ya ce min don akwai wani kirari da yake bai ce sarki, cewa sarki babba uba ɗan boko, ka gane mana? Ya ce sarki, ya ce wallahi wallahi ma rai lahiya ƙaura a gona. Allah bai guda mai zaɓen nan ba.
Allah bai sa zai gani ba.
Wallahi. Haka yake ce, ya ce a ƙaura? Ce wallahi ma rai lahiya sarki ƙaura a gona.
Gashi ta tabbata.
Haka Hassan Tambuwal kai. Nan muna magana sai ce Amma Allah bai kaddarce gaban ku.
Allah bai kaddari ya gani ba. Gaskiya ne.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.